Babu compromise. Saboda Sardauna da su Abubakar Gumi su ne suka zaɓi Nasrun min Allah wa fathun qarib, aka mai da shi shine baje na sojojin Najeriya. Amma daga baya aka zo aka ci amanar musulmi, ana so a cire ko kuma ma an cire. Kun ji ɗaya? Na biyu, aka ɗauki rubutun ajami aka rubuta a jikin kuɗin Najeriya, saboda mai ajamiyancin shine madogarar rubutun ƙasar tun kafin hurufin Latiniya ba su kawai malam, tun kafin hurufin Latiniya su shigo. Aka zo aka ci amanan musulmi a ƙarƙashin Sarkin Musulmi Sa'adu, aka ce ai yanzu musulmi sun wadatu, ba sa buƙatar wannan rubutun. A farkon mulkin 'Yar'adua, Soludo yana gwamna na bankin Najeriya, amma da aka tashi sai aka wawantar da musulmi, aka sa sarkin musulmi shi zai sanarwar. Don haka aka cire rubutun ajamanci. To wannan logon la ilaha illallah ƙarara aka za mu rinka rubuta shi. Don barin gaya muku, daga cikin makirci da aka zo na ABU da na Barewa College da na sojojin Najeriya, sai aka ce in ba za a iya cirewa ba, a bar rubutun yadda bai karantuwa. Yanzu Barewa, in ba ka sani ba, da Larabci ne logonta, man jadda wajada. Ranar farko da muka shiga Barewa sai da aka yi mana wa'azi, kun ji kirarin ku, man jadda wajada, da Larabci. Amma aka tashi sai a yi rubutun yadda ba zai karantu ba, sai a ce shine logon. To don haka mu muka zaɓi wannan ƙuru-ƙuru yadda kowa zai iya karantawa. Kar a zo a yi wata shekara a ce a za a ɗan yi gwaninta ne, ana so a yi slide. Ba a san sliding ɗin, a bar la ilaha illallah shine ainihin logon. An fahimta ko? Duk wanda ba zai kawo ɗan shi ba, duk wanda ba zai mu'amala da mu ba saboda akwai la ilaha illallah, mu ma ba mu san mu'amala da shi. Wato kada ku taɓa tunanin akwai wanda mu'amala da shi za ta amfane mu duniya da lahira in yana kyamar la ilaha illallah. Babu, ba mu buƙatar shi. Ina fata an gane. Allah yana ce da mu, fa in khiftum ailatan fa sawfa yughnikumullahu min fadlihi. Saboda haka ma talauci kuke tsoro, kuna ganin sai kun yi da wani, sai kun yi da wani.